Da ni akala Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karɓewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan ado.
Baby, baby.
Ashe ku ne.
Baby, ya na ganki da wata sanda-sanda mabugi mabugi muciya muciya?
Wallahi raina ne a ɓace, a fusace na fito, wani yaro ne ya uzura min in gaya maka. Ni fa ban ma yi tsammanin zuwan ka yanzu ba.
A'a fa. Ai tun da muka yi waya da ke, na ji muryarki a wayan nan, to kika dasa man wani dafi a cikin zuciyata. Na ji ba zan iya haƙura ba sai na dangaro da inda ki.
To shikenan, ku shigo daga ciki.
Shikenan.
Ku shigo daga ciki.
Ji mana anti. Ni fa ba zan shiga gidan nan ba, ka gane ko? Saboda na ga fa gidan nan ba wani gurin haura, ko ba gane ba ne. Ni kuma ka san iyaye.
Gaskiya ne, to wa an kara ku?
Na an kare ma alaji.
Zan ji in ɗebi taliya da ni da na sa aka ɗan eya ne.
A ja taliyan a hankali, ka gane ba.
A hannun kai.
Eh, ma yi magana ba.
Insha Allah.
Na yi daidai.
Rabi'atu. Ya ki zo nan zauna. Rabi.
Inna.
Ko me yake damun ki ne, Rabi'atu? Kwana biyun nan ne sumummun nake ganin ki kwata-kwata baki da sukuni. Me yake faruwa ne? Ki gaya min mana, Rabi.
Inna, ki yi haƙuri. Kada abin da zan faɗa ya sa ki ce na yi rashin kunya.
Ba zan ci ba, Rabi, gaya min me ke damun ki.
Inna, duk wacce yayi Awwal zai so, ba kamar ni ba. Saboda ni ‘yar uwarsa ce, kuma ƙanwarsa ce. Na ɗauki alƙawari, inna, zan riƙe yayi Awwal amana. Zan zauna da shi a kowane irin hali. Saboda haka inna, ki taimaka domin na cika burin rayuwata.
Rabi, duk macen da kika ga ta zo duniya da mijinta, namijin da ya zo duniya da matar shi. Wani bai auren matar wani, wata kuma ba ta auren mijin wata. Idan har akwai matar da zan so Awwali ya aura, Rabi, ke ce, ke dai ƴar uwarsa ce. Amma fa ba ni da ikon da zan takura cewa sai Awwali na zaɓa mishi mata.
Haka ne inna. Na tabbatar yaya Awwal da mutum ne mai biyayya. Duk abin da kika zaɓa masa inna, ba zai musa miki ba. Sannan kuma idan har kika nuna ni a matsayin matarsa inna, to ba zai taɓa watsi da wannan maganar da kika faɗa masa ba.
Rabi.
Na'am inna.
Na yi kuskure a baya wanda ya haifar mana da matsala, bani kuma fatan yanzu in ƙara maimaita irin wannan kuskuren. Idan ke Awwali ya tsayar a matsayin mata, falillahi hamdu, sai na fi kowa farin cikin son haka. Rabi, abin da nake so da ke yanzu, ki je ki nemi yadda Awwalu. Idan kun daidaita kanku, alhamdulillahi. Ni dai yadda tawa kin riga kin samu. Kin ji ko?
Hajjaju, wannan taliyar tsakani da Allah ta yi daɗi. Amma dan Allah ya tambaye ku.
Tsakanin Allah taliyar ne 'yan gida ce kuɗin waje. To ai.
Kai hantsi. Irin wannan santi haka?
To ai tsakani da Allah idan magana Allah za a yi. Idan ma na yi santin nan, taliyar ce ta kai a mata santin. Dan ta yi daɗi namijin daɗi rabona da in ci taliya mai daɗi irin wannan. Ina ga tsakani da Allah in ba dai ka a ce na yi ƙarya ba. Sai in ce tun ina ɗan yayi.
Wannan. To hantsi da a ce na maka ɗan jajjage na watsa maka 'yar albasa da 'yar hanta, to ya za ka yi kenan?
Gidanki ana shan gara.
Wai kai ba mata menene?
Wallahi abin fitsari nake ji. Marata kamar za ta fashe.
Kasa kasa da muryarka bawa mata, kada ya ji mu, ka yi haƙuri ka riƙe fitsarin nan ya kusan tafiya.
Haba abba, idan mara za ta fashe ba, ka san nake jin fitsarin nan kuwa?
Haƙuri za ka yi bawa mata, ka yi haƙuri, ka san wannan kusan ita ce damar mu ta ƙarshe da muka samu. Ka yi haƙuri don Allah ka riƙe fitsarin nan mu samu ya fita.
Wallahi minti 2 na bari. Minti 2 na bari. In ya fita to shikenan sai fitin fitsari na. Amma in bai fita ba wallahi fita zan yi ƙara ma kawai ya gani.
Na yadda, na yadda, na ji. Ishu ishu ba mata.
Salma, abin da nake so in gaya maki, ke ɗaya ce ɗiyanmu mace wadda muka haifa a gidan nan. To cikar burinmu mu ga mun maki aure kin zanna lafiya. Bayan nan duk uba na gari yana so ya aurar da ɗiyar shi ta je gidan miji ta zanna, ko da dukiya ko babu, zaman shi ne rihin asirinta. Bayan wannan, in tarin dukiya muke so, mu nemi manya daga cikin sana'armu mu ba 'ya'yansu. Misali irin su Alhaji Shehu SPC, ga dukiya, ga kyauta, ga tausayi, bayan nan kuma ga tarbiyya. Salma, ina so ki yi duba, ki natsu, kuma ki tunani mai kyau. Ko da Awwal da Rabe ba su cikin wanda za ki zaɓa, ki yi tunani mai kyau ki zaɓo wanda za ku natsu da shi. Aure ba wasa ba ne. Ina ƙara gaya maki, aure ba wasa ba ne, ba kamar rigar sawa ba ce da za ki sanya ba taimaki kyau ba ki canza. Dole sai kin yi tunani, kin natsu, kin zaɓi wanda za ku yi zaman lafiya da shi.
Bacci yayi?
Bacci dai na sa shi.
To ta yaya?
Ka rufe bakinka, ka ba a hankali, kada ka tashe shi ba.
Ina, ai ba zai tashi ba, sai nan da wasu 'yan lokuta. Hotuna dai ga su duk na bi na bi dudduba duk na goge.
Yauwa Abu, to goge su.
Duk na goge su ka gani.
To alhamdulillah Abu, Ki bi lungu da saƙo na cikin wayan nan.
Na'am.
Kin san waya wani bi in an goge wani wuri, wani wuri ai hoto na zama.
Ƙwarai kuwa.
Yauwa.
Abba, Abin da ya kamata yanzu Fice daga gidan nan a guje, kar ta tsotsayi ya ritsa da mu wannan ya tashi.
Na'am.
Ba zai tashi ba dan yanzu. Wani abu na zuba mishi a cikin lemu ya sha.
A baki ce Allah ya tsare ni kenan. Allah ya tsallakar da ni. Ai da na zo na ga lemun nan doka zan in kwankwaɗa shi a ciki na.
Ai ko da ka sha bacci kai ma.
Wallahi da ka sha wa kanka kuwa. Ba mata.
Abba.
Yanzu abin da za a yi, ka shiga ban ɗaki ka je kai fitsarin ko?
Haba Abba, ai muna leƙowa nan na ga hantsi a shimfiɗe ya yi plate kamar kunkuru. Ban san lokacin da fitsarin ya kuma a marata ba.
Amma bawan mata, kullum likitoci suna faɗa mana ba mu daina riƙe fitsari saboda illa ne, illarsa sai ta sanya ka kwada ka ta lalace.
Abba, to wai kai me ya sanya wa'azinka baya tashi sai mun zo gidan Abu? Ka san da fitsari yana sa ciwon koda, tun ɗazu nake so in fita in fitsarin nan, ka hana na fita.
Bawan mata, ni gani nake kada garin neman gira a je a rasa ido fa.
Me ya sanya lokacin da muke cikin ɗakin nake faɗa maka ina jin fitsarin, ka san koda ta za ta iya taɓuwa, amma baka bar na fito na je na yi ba?
Kana ji ba mata, ka tafi ban ɗaki ka shiga kai buƙatunka ka fito.
Shikenan, ka je kai fitsarin ka fito.
Shikenan, ba a ƙinta mutane. Da ya koma, amma zuwa da zan zuƙo shi in tsuguna in yi shi.
Ina jin ka.
Tab! Watakan masu magana sun yi gaskiya da suka ce duk iskancin mai iskanci mace tana kawo ƙarshensa.
Ƙwarai fa kuwa. Sai dai in bai zo hannu ba.
Yanzu duba ki ga hantsi ne nan a kwance gwaje yadda kika san ruwa.
Ya zo hannu. Wa ya gaya masa?
Dan Allah kada mu ɓata abutar shekaru a ɗan ƙanƙanin lokaci. Samun amini aboki a wannan karan har ya fi wahala akan samun matan aure.
Ba zan manta da wanda ya zauna da ni amana ba. Haka zalika ya zauna da iyayena amana. Sannan kuma ya ɓata lokacinsa gurin hidima mana ni da iyayena. Haka zalika ya haƙura da uzurinsa akan uzurinmu. A wannan zamanin da abokan social media ne kaɗai suka yi yawa a wannan duniyar, komi sai na ganin ido suke yi. Ɗaiɗai ku ne aminan irinka, Rabe. Wallahi babu wata soyayyar wata ƴa mace a wannan duniyar za ta shiga tsakanin wannan zumuncin namu. Kamun halacci na sani.
Na gode abokina. Samun mace gara irin wannan ɗan ƙanƙanin lokacin abu ne mai matuƙar wahala. Kullum manyan mu iyayenmu suna gaya mana babbar nasara da Allah zai sa ka yi a rayuwa shine ka samu mace ta gari. Salma ta cancanta mace ta gari, kuma kai ya kamata ka aure ta domin na san kana son ta har yanzu.
Rabe, ba haka ba ne. Ko da a ce Salma ta kasance ita ce mace guda ɗaya da saura a wannan duniya, na maka alƙawari wallahi ni zan bari kai ka aure ta. Saboda kai ne mutum na farko da ka fara buɗe mata shafin soyayya a rayuwarta, kuma na san har yanzu kana son ta. Kana son ta Rabe, ko ƙarya na faɗa? Saboda haka ni yanzu na yanke hukunci, zan je in samu Salma. Zan sanar da ita cewa ni na haƙura, kai ne wanda ka fi dacewa ka aure ta, kai za ka aure ta.
Awwal, kai ne mafi cancanta ga Salma domin zaɓin iyayenku ne. Mahaifanta sun amince ka nemi Salma, mahaifiyarka Salma ita ce zaɓinta a matsayin matarka. Don haka kai ya fi cancanta ka auri Salma ba ni ba. Ni kuma a dangiya da ƴan uwana babu wanda ya san Salma.
Ba zai yiwu ba, kai ne ya dace ka aure ta, Rabe.
Awwal, in dai kana son Salma, wallahi ko na aure ta zan iya rabuwa da ita ka aure ta.
Ka fi ni son ta Rabe, ka fi ni son ta.
Kai ne ka fi dacewa. Dan Allah Awwal, ka ɗauki Salma a matsayin matarka kawai.
Assalamu alaikum.
Kai fi cancanta ka aure Salma.
Wa alaikum salam.
Sannun ku Oga Awwal. Oga Awwal, a duk abin da ya shafe ku, ni ma ya shafe ni. Wata shawara na zo da ita. Ban sani ba za ta watakila ta yi amfani. Me zai hana ku haɗu ku duka biyun ku je ku same ta? Na tabbata za ta fidda ɗaya daga cikinku, kuma na tabbata ɗayan zai amince ya barwa ɗayan. Ku yi haƙuri idan na yi abin da bai dace ba. Allah ya sa mu dace.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce, mai kuɗi da talaka.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV.
Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama lam yazil Allah ta'ala da'an hatta yanzila lahu dawa. Wa fil hadis qala Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wa likulli da'in dawa'un ghayra da'in wahid al-haram. Duba da wa'annan hadisai da muka karanta a baya, shine muke gabatar muku da wani takaitaccen bayani wanda ya shafi lafiyar jikinku. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa Allah Ubangiji bai saukar da wani ciwo ba har sai da ya saukar masa da magani, kuma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da kansa ya yi magani. A ɗaya hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa kowane irin ciwo yana da magani banda ciwo ƙwaya ɗaya, shine tsufa. Saboda haka ne muke kiran ku ya ku al'ummar duniya.
Da haka nake tallata muku wannan cibiyar tamu ta Al-Yusra Islamic Medicine Center. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV.
Cibiyarmu ta tanadi wannan maganin wa'anda ake amfani da su ana sha a warke gaba ɗaya daga cutar cikin ikon Allah.
Ina masu fama da cutar istimna'i, wato wasa da azzakari don biya wa kai buƙata. Haka na janyo mutuwar azzakarinka ga baki ɗaya.
Masu lalura kamar irin ta ciwon sanyi ko kuma larura ta rashin haihuwa.
Ina masu fama da ciwon ulcer.
Ina masu fama da saurin inzali wanda hakan ya samo asali ne daga ciwon sanyi. Hakika shi sanyi sunansa ɗaya ne, amma illolinsa suna da yawa. Kamar sanyin mara infection, sanyin ƙashi rheumatism da sanyi na gonorrhea.
Ina masu fama da ciwon hanta ko ciwon koda. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko kuma jifa ko kambun baka. Su ma muna karya su a cikin santanmu in Allah ya so.
Yawan mafarke-mafarke ko masu fama da fitsarin kwance da matsala ta asuma da kuma hadda gurin karatu waɗanda ba sa riƙewa. Ga masu neman babbar cibiyarmu za ku same mu a Borno State, Gwange Junction, Makabarta, Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2. A jihar Kano muna kan titin Zoo Road, gidan man Total, hanyar masallacin Murtala, opposite Hockey Police Station, Royal 2 Plaza, saman Bene, shago mai lamba 5B. A Kaduna State za ku same mu a Ahmadu Bello Way a cikin Mangal Plaza a saman Bene. Sannan a shirye take gurin tura muku saƙonnin magungunan ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Masu ciwon sanyi ko taho ko ba kwa ko kawa.
Alhikima.
Su malaria, typhoid, maganin ba mu bar basir ba.
Alhikima.
Mazan mu da mata manya ban mu cire yaro ba.
Alhikima.
Waraka ta samu daga kunzo Alhikima Medicine.
Nasara ta samu santa ta mu Alhikima ce. Duniya ta yarda an gamsu da Alhikima Medicine.
Ina 'yan uwana mata masu fama da tsananin ciwon mara a lokacin da suke al'ada.
Alhikima cibiya ce da take aiki da magungunan da suka dace da karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al'ummar faɗin duniya da ma al'ummar jihar Katsina da kuma Sokoto birnin Shehu da Zamfara da birnin Kebbi. Wannan cibiya ta Alhikima tana alfahari yadda kuke karɓar magungunanmu kuma kuke aiki da su bisa tsari da ƙa'idar da muka gindaya muku. Muna ba da maganin hawan jini, muna ba da maganin ciwon suga, muna ba da maganin ciwon koda, muna ba da maganin ciwon zuciya da kuma hanta. Ɓangaren zamantakewa ta iyali, Alhikima tana ba da gagarumar gudunmawa wajen farfaɗo da darajar namiji daga lokacin da ya samu rauni. Kuma muna sarrafa maganinmu ya zama na ruwa domin sauƙin sha da kuma sauƙin amfani. Amma fa ba ma yawo da maganinmu a mota ko a biro, ana samun mu ne kaɗai ta wannan lambobin waya da kuke gani ko kuma inda ofisoshinmu suke na dindindin.
Cibiyar Alhikima tana miƙa saƙon gaisuwa a gare ku mutanen Sokoto.
Farin cikin ku shine farin cikin mu al'umma. Muna godiya.
Assalamu alaikum. Mai magana Gambo Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano, wanda ake min lakabi da Ɗanbar ya malikal mulki Zuljalali wal Ikrami. Shi ya saukar da maganin kowace irin cuta. Wannan magani na HIV da nake maganarsa a halin yanzu, wasu sun gwada ya yi musu amfani har ma suna gaya wasu, wasu kuma labarinsa suke ji, wasu kuma sun karkata ne akan wanda za a sha cutar ta kwanta. To wannan maganin da na gaje shi a wajen Sarkin Aska Abdallah, da yardar Allah, in dai mai larurar cuta mai karya garkuwar jiki ya yi amfani da shi, maganin yana ratsa asalin jininsa da garkuwar jikinsa, ya wanko cutar ta ƙone da yardar Allah. Wanda aka ce ya kamu da wannan larura ta HIV ta hanyar aure, wannan kalar maganin muke bashi. Wannan aka ce ya haɗu da wannan larura ta zamani ta hanyar da bai ma san ta inda ya same ta ba, wannan kalar maganin muke bashi. Sannan mukan yi kira ga waɗanda muka ba su magani suka warke. Wannan shine idan suka yi amfani da shi, maganin yakan kasancewa garkuwa a tare da su, da yardar Allah cutar ba sa ƙara ɗaukar ta koda a wani guri. Idan ana maganar maganin rigakafin HIV, wasu abin sai ya ba su mamaki. To Allah cikin ikonsa, wannan shine rigakafin cutar HIV. Da yardar Allah mutum ya yi amfani da shi, Allah cikin ikonsa matuƙar maganin ya ratsa jikinsa, sai dai ji ana tarihinta a jikin wani. Daga shekara 1 har zuwa shekara 60, babban mutum namiji ko mace, wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan kalar maganin muka ba shi ya ratsa jininsa, cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Ma'aurata guda biyu waɗanda Allah ya jarabce su Da larurar sikila kuma suke tunanin haifar yaro mai cutar, Allah cikin ikonsa matuƙar suka yi amfani da wannan maganin, cutar ba za ta ratsa asalin jininsa ba, ma'ana ba zai ɗauke ta ba. Babban mutum wannan Allah ya jarabce shi ma da larurar sikila tun daga shekara 1 zuwa shekara 60, matuƙar muka ba shi wannan maganin ya yi amfani da shi ya latsa jininsa, cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Da yardar Allah, jaɓaɗo magani ɗo Allah laamiɗo hende e damuwa mako. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Muna a unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna yin aiki duk ranar Juma'a da kuma ranar Asabar.
Mazauna jihar Borno, muna a unguwar Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Muna yin aiki duk ranar Litinin da kuma ranar Talata.
Mazauna ƙasar Chadi.
Muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Wanda suke a birnin tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Apo Quarters. A nan ma muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Wayanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer.
Mazauna jamhuriyar Nijar za su samu wakilinmu Malam Abdul Jalal mai turare na garin Geci.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Masu neman ƙarin bayani ta WhatsApp.
Muna da lambobi kamar haka.
Muna da sahalewa na hukumomi daban-daban, shi yasa aka yi mana rijista shaidar cewar maganin yana yi.
A cikin jujiyawa shi ne ya yi su ya tantance. Ɗaukaka da
Haba ban mata, wucin da ka shiga ban ɗakin nan sai yanzu ka fito. Amma dai ba fitsari kaɗai kai ba, hada ba haya kai.
Haba Abba, wato ina tsugunnawa ne kawai sai na kece da zawo. Ka san ganin hantsi a gidan nan ya sanya cikina ya ɓaci saboda fargabar yadda za a yi a goge hotunan nan da aka ɗauka namu da fefe.
Bawan mata, ka kwantar da hankalinka, idan dai har Abu na raye ba za ku taɓa jin kunya ba.
A gaskiya ne.
Ai na ga alama abu.
Kwarai da gaske.
Wannan ni shaida ne, na gani da idona tun daga zahiri.
Bawan mata, sai mu kama hanyar mu tafi ko?
Abba, to idan mun tafi shi kuma wannan shashashan hantsi idan ya farka fa?
A'a, kai ka kawo shi?
Aha. Ai yadda ya ɗauko ƙafafuwansa ya zo, haka zai ɗebi ƙafafuwansa ya tafi.
Shi ne. A to in haka ne ai ta zo gidan sauƙi. Shi ne kenan, mu je kawai.
Mu je.
Ka san wancan lokacin mun yi magana da kai. Ka faɗa min cewa za ka ɗauki baby saboda ta fi yarinta. Ka bar min abu, gashi kuma na ga sai zaƙewa kake.
Da kenan.
Magana kuke ne?
A dama Abba ne ya ce ai wannan abun arzikin da kika yi dole a yi maki 10 da 19 ta arziki.
Kwarai da gaske, ya kamata mu gwaggwaje ki da abin alkhairi.
Ku tsaya. Ni dai rumfata nake so a gyara min, a yi min decoration gaban shago na.
Ba ki da matsala in dai wannan ne.
Ki Abu.
Eh.
Ai ban ce maki Abba ba, amma dai ni bawan mata, ai ni dan halak ne. Ai ni bana manta alkhairi. Idan mutum ya min alkhairi, to da alkhairi nake mayarwa.
Yo kai bawan mata, in banda abinka, da ni da kai ai duk san makal wani ya sama ce take dukan ta ƙasa.
Shikenan.
Zan kira ki anjima.
To ba matsala.
Ina fita bakin gate zan daga wayan kira ki.
To ba wani abu.
Mu je, mu je. A tafiya kana tura ciki a banza obi.
Sai hantsi ko he ɗiban bacci ake. Ah! Hey! A gama baccin wahala a tashi a ɗau hanya a fita.
Aure da kike gani ba abun wasa ba ne, kuma aure ana yin shi sai mutuwa ka raba.
Kin gane ko? Zamanin da saurayi da budurwa ba wanda ya taɓa ganin wani. Sai dai a ɗaura aure a kai amarya ɗakin ta, sannan za ta ga miji, shi ma mijin zai ga matar shi. Amma yanzu sai a daɗe ana soyayya, a shekara da shekaru ana abu ɗaya. Amma me da an yi auren ba inda za ya. Saboda haka ina son gaya miki, ki natsu, ki zaɓi abokin zama wanda za ki zanna da shi dindindin, ba ɗan je ka dawo ba. Kina ji na ko?
Karki damu a bar suna, na sani baki da laifi. Daina kuka a bar ƙauna, tun da an mana fin ƙarfi. An raba ni da ke kenan, Allah sa haka shi zai.
Kar ki sake ki zaɓi wancan matsiyacin. Bai da komai, yadda kika ga yaro haka yake, bai da komai.
Wai tun ɗazu ina tsaye a nan wajen. Menene haka? Me kake yi haka? Ko kula ni ba kai ba?
Amma za ka shigo mutum ki sallama sai mutum ya sani. Ina da ne ba wani ke kira ba, mai kilishi mutumina shi ne ke kira. Network ne yana katse mana magana. Tun da nake kiransa ban same shi ba. Ko in same shi in ƙara da yi masa godiya.
Wa za ka buga waya kake neman network?
Shi mai kilishin mana, abokin nawa.
Allah ya kyauta. Waye kuma mai kilishi?
In aka yi masa godiya, eh, baki san yawan godiya na kawo mutum a ƙara mashi abu ba.
To ko kilishin zai ƙaro ma ne?
To in ma ƙarin ne ai ba za ki ba ko? Haba. Amma ana gaya miki ana ta zan in samu ma in same shi. To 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 to.
Sai an jima.
Hajiya Zi! Hajiya Zi!
Na'am!
Yaushe ne bacci zai baby ne gida?
Au. Lallai taliya ta yi aiki. Kai da duk baka san lokacin da ka miƙe ƙafa ba? Ka shantake kana bacci.
Wato ai taliya ce Hajiya Zi. Wallahi ta yi daɗi. Amma yana ga kin shirya kamar za ki fita.
Zan je shago ne. Ka san kwana biyu na rabu da shiga shago gaskiya saboda wurin ya fara lalacewa. To shine nake son jin ɗan dudduba in ga yaya ake tafiyar min da al'amuran shago.
Haba! Haba! No wonder! Bai zama mamaki ba da ba dole taliyar da take zaki ba. Ni ma tashi ya kamata in yi. Allah. Na ɗaya bacci ya ji. To yanzu sai yaushe ya kamata in dawo kenan?
Eh, to za ka dawo. Amma zan yi tafiya, zan je Maiduguri. Zan yi sati ɗaya. Idan na dawo zan buga maka waya. Kaga alabashi sai ka zo ka ɗebi taliya.
In sake ɗiban taliyar nan mai daɗi.
Ƙara ɗiban taliya.
To alhamdulillah. Hajiya Zi kyau. Hajiya Zi girki.
Ni dai mu je na ce wa yara ina tafe.
To ai saboda kin san yadda ɗebi taliyar nan mutanen nan kan hanya saboda 'ya'yan iya ne.
A'a, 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 a'a. Ba na son rashin gaskiya, ka sani. Ba na son ha'inci. No, ba haka ba. Dukkan abin da babu gaskiya a cikin shi ba na son ina saka kaina a ciki.
Ƙoƙari na shine na jaye kaina da dukkan abin da ba gaskiya. A'a, na yi bincike na gano cewar Alhaji Mustapha ya fi ku gaskiya. Alhaji Mustapha ya cika dukkan ƙa'idojin da ake cikawa. Don haka ku yi wa Alhaji Mustapha lodi ya biya ku yadda kowa ke biya. A'a, Alhaji Mustapha takaddunsa na bi na duba na gani ya cika dukkan ka'idar da ake nema. Baya da wani abu, kuma mutane sun shaide shi cewar mutumin kirki ne, yana ƙoƙarin tsaftace wannan sana'a tamu ta kayan gwangwan. Ba tun yau ba, babu wani wanda ya isa ya ɓata shi akan halin da yake yi. Wannan ba magana ba ce. Shine kawai a je a yi masa abin da ya ce a yi masa. Ya cika sharuɗin da duk ake cikawa, kuma abin da ake so a gani an gani, ni na gani da idona, ya kama takardun har nan ofis. Eh, it's okay, yayi. Alhaji Mai
Muna lafiya.
A yi haƙuri da Allah. Ko iske ni ina ta faɗa.
Wato dama kuma sai aka yanka kan gaba. Saboda dama a kusan abin da ya kawo ni kenan.
To.
Na kawo ƙorafi ne akan wannan kamfani na Lagos wanda ya sanarwa zai amshi kaya, kuma ni na cancanta a ce na bashi kaya, kuma ina takarda cikakka ta amincewa na in kai kaya, kuma ina da kaya masu kyau, kuma ina da kayan da yawa, kuma don su na tara kayan. To amma muna ta zaman jiransu, kwatsam sai na sun shigo. Da suka shigo ba su yi kamfani na ba, sai suka wuce kamfanin wannan yaron baban manaja. Dan yi haƙuri da Allah. Ai sanyin wurin ku ne ɗin nan ya ishe ni.
Zafi ne gaskiya, dan bashi ruwa.
Eh, to shine sai aka ya ce na jira na jira su zo, in sun gama da shi sai su zo wurina. Ba su zo ba, sai dai ji ma sun tafi sun koma Lagos. To ba cikin binciken da nai sai na ji an ce shi suka amince da ya kai masa kaya, kuma ni na san ba shi da takarda ta izinin kai kayan.
To kai Alhaji Mai Gemu, me ya tabbacin ka na cewar takaddunsu ba mai kyau ba ne?
Ba shi da cikakkun ma takardu, saboda takardun nashi ma na bogi ne.
Kaji ko? To wannan ita ce gaskiyar magana. Na gode sakatare. Ba shi dan saƙon nan. Yawa, to da Allah a haƙuri kaɗan dai ne wai.
Wannan saƙon me kuma?
Ko yara a ɗan su yi matsaraba in za a ta gida.
Alhaji Mai Gemu, da a ce ba da wannan bayanin ka zo ba, na kan kana so in shiga cikin wata magana, wannan zan ansa. Amma a yanzu tunda ka zo da wata magana, ya zama cin hanci, abin da muke ƙoƙarin hanawa a cikin wannan tafiyar tamu ta kayan gwangwani. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Baby, gaskiya ya kamata a ce ku fito. Eh baby, ki yi wa Amira bayani, ki faɗa mata cewa ku shirya ku fito, in ya so idan kuka fito sai ku yi mana waya, sai ku ji inda muke.
Ka bani ita, zan ba ta sako wajen Amira.
To shikenan, sai kun fito baby. Eh, sai kun fito. A fito lafiya.
Haba Abba, kana ji fa ina faɗa maka ka bani ita, ina so in ba ta sako wajen Amira.
Haba bawa mata, kai ma fa kana da wayar nan fa, kuma kana da tsabar kuɗi a cikin wayar nan. Me zai hana ka ɗaga waya ka kirawo Amirai? Eh, in ya so sai ku yi magana. Ni ba na son mutum na shiga gonar da ba ta ba wallahi.
Abba, ka gane wani abu, ita bebin nan ta fi fahimtar al'amura, saboda haka idan ana faɗa mata magana natsuwa take sawa ta saurari mutum. Shi yasa nake so in faɗa mata, ita ta je ta samu Amiran ta faɗa mata.
To na ƙi na baka. Kaga bawa mata, abin da za mu yi shine yanzu mu yi sauri mu fice daga garejin nan, mu taimi abin da za mu yi, mu haɗu tare da 'yan matan nan, kada baban manaja ya zo ya samu wani aikin.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Abba.
Na'am.
Ba mata.
Bala?
Dama baba manaja ce kira ku ku zo.
Mu zo?
Eh.
To ka ji bawan mata, baban manaja na kiran ka, ka je gareji.
Yana kira na koko yana kira na ni da kai? Ai mu da kai duka yake kira ko Bala?
Haka ya ce ku zo ku biyu.
Shikenan, ga mu nan zuwa.
Shikenan.
Ka gani shirin mu ya ruguje.
To ai laifinka ne Abba, me kun tunda muka fito mu wuce ka tsaya nan wurin kama bani ma mu dan yi magana da bebin ka hana.
Laifi na ko laifinka? Lokacin da na gama waya da baby
Da kai shiru da ba mu tafi ba muka je muka kama harkokin da za mu yi, gashi nan har baba manajan ya aiko zai je ya samu aiki yanzu.
Yanzu mu je wajen ba manajan, muna dawowa kawai sai mu zo mu wuce.
Mu je.
Mu je kawai mu je mu same su.
Shi baba manajan nan ya
Lu'ulu'u a cikin juji. Lu'ulu'u.
Amma Alhaji, ya kake ganin karɓar ƙorafin nan a wajen Alhaji Dabo?
Akwai nasara.
Allah Alhaji.
Kwarai kuwa.
Na gode. Amma Alhaji, da me kake takama kake ganin za mu iya samun nasara akan haka?
Akwai nasara kan, sannan kuma abubuwa da dama. Wayannan yaran su bawan mata dole ne mu neme su, saboda na ji da su ake ta ƙoƙarin neman takardun baban manaja.
Amma mai gida, kana ganin hakan ba zai ba da matsala ba?
Ko kaɗan ba zai ba mu matsala ba. Yanzu ma abin da za a yi, ɗauki ga wayata, nemo min lambar bawan matan ko shi abokin nasa, in jima ina suke, in ajiye ka, sannan in je in ɗauki mai jamfa, sai mu je mu same su inda suke.
Kuɗi da talakawa shi ne ya yi su ya tantance. Ɗaukaka daraja shi ke wa wanda ya so ya yi zarce. Ba ni rai na sana'ata, Rabbu ne masanin gobe.
Aladati.
Ba manaja.
Waye a cikin wa'annan?
Wayannan gaskiya ba su ne harka da su ba, na yi harka da su ban ji daɗi ba. Kuma ba zan ƙara harka da su ba in Allah ya yarda.
A'a, anya kuwa ka gane mu?
Salamu alaikum.
Ni ban ji daɗin harka da su ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Awal, yau ka ƙaraso, zauna zauna a nan.
Amma baba manaja, tun ɗazu muna nan a tsaye. Ni ko Abba baka ce wani ya zauna ba a cikin mu. Amma shi gashi yana shigowa yanzu ka ce kuma ya zo ya zauna. Wannan kaman fifita ɗaya ne akan biyu.
Haka ne gaskiya.
Eh, wannan tsayuwar ku gode wa Allah ma ku yi ta iya nan. Kar ku dawoma a lahira a tsayan.
Ah, Alhaji Datti, na wuni?
Lafiya kalau. Ai ina cewa za ka gani.
A haba dai. Sanda zuwa.
Ai Awal kenan, yaron arziki. Ai ka biya rana in kana neman mai amana da gaskiya da riƙon amana, mai cin ribar nasarar addu'ar iyayensa, to ta ƙare akan Awal.
Yawwa, Awal. Kaya ne na same su kuma suna da ɗan yawa. Robobi ne, ina so mu je ka duba su.
Babu damuwa. Ai dama tun da kake zuwa kamfanin ba ku taɓa haɗuwa da mai gidanmu ba. Ba manaja gashi na yanzu sai ku yi magana ku da shi. Ba manaja, ku yi magana.
A'a, a'a, ai shi tsani yana da amfani, ta inda aka hau ta nan ake saukowa. Duk abin da za ku yi tsakaninku da wannan yaron tamkar da ni kuka yi. Ba ka ga ofis ba? Kuma dai ka ga yadda kamfani yake ko? To wannan ku je duk lissafin da za ku yi, ku je komai in ka tabbatar ba matsala kawai ka sallame shi.
To alhamdulillah. Sai mu je ka duba ai, to ba damuwa.
Allah ya jagora. Allah ya raba ka da duniya lafiya, yaro.
Ba manaja. Ina ga kamar wannan abin da ake abin bai yi ba ba.
To, da aka yi.
Mutumin nan fa abokin harkar Abba ne fa. Mun daɗe muna harkar kasuwanci da shi, amma rana ɗaya an raba shi da mu, an haɗa shi da wannan sheƙaƙƙen yaron.
Shi ne ai, in aka yi haka mu kamar ba a yi mana adalci ba gaskiya. Ba a kyauta mana ba.
Ku yanzu ba abun kunya ba ne ba. Mutum kafa ya kafa ya neme ku ya harka da ku, ku cuce shi. Macutan banza, macutan wofi. Kuma yau yanzu gashi a gabana ya zo. An yi an yi ba ku harkar nan ya ƙi, ya ɗauka ya ba yaro. Eh? Ku riga ganin ci baya kenan. A wa yake kiran ka? Daga mana.
Amira ce kanwata.
A in dai sa Amira ne rubuta ita kawai. Ka san mu yanzu harka in dai ba ta kasuwa ba ce, to ba wani wanda zai kira mu mu tsaya mu ɗaga wayarsa muna ɓata mu kanmu lokaci. Mu neman ƙarfe kawai, harkar neman kuɗi.
Kai Allah gafara can.
Ta kuma kira kuma.
To ka ansa mana.
To shikenan baba manaja, bara na je daga waje sai ne magana da ita.
Ka fita.
Bari in bi shi baya saboda ko zai iya neman shawara ta a wajen magana da za su. Ko zai tambaye ni.
Ce yau da gobe ta Allah.
Alhamdulillah. Bismillah. Baby, baby.
Baby ta Amira.
Ta Amira yau shagali kawai.
Bismillah.
Amira ta baby.
A cika da.
Ya nake jin murya ki ta shaƙi kamar ga alamun kina mura.
Ba zai gane ba ba. Ta zai gane?
Kan ku dai ake ji. Mu mun fi wayo a nan.
Ai na gani ai.
In na fahimce ki to tunda haka ne daɗin fira ne kawai da soyayya da aka sha.
Ah, ba mata baka ji ana nokin ɗaki ba?
Ah, su waye kuma suke kunkusa mana ƙofa?
Ah, mutanen mu ne mana.
Dama ka faɗa musu lambar ɗakin?
Ƙwarai da gaske, na faɗa masu lambar ɗakin da kuma hotel ɗin. Dama na san za su zo ai. Haba, haba, haba Amira. Ya za a yi muna tare da ku ko mu ce mu je mu kira wasu mata? Bari su shigo, je ka buɗe musu mata.
Ina da ke Amira kishi.
To ba za ta kishin ka ba, ba mata.
Bari a buɗe su ga yanda ake soyayya.
Buɗe su shigo.
Idan kana kai da sana'a.
Assalamu alaikum. Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah.
Amira.
Baba?
Ah, Alai mai jamfa. Ka san su ne dama? ‘Ya'yanmu ne, ‘ya'yanmu ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baba.
Lu'ulu'u, lu'ulu'u, lu'ulu'u a cikin juji, zubar jadi kan juji, ya kutu akan.
Albishirinku jama'a maza da mata, cibiyar Alfa'ida kullum muna cikin faɗaɗa bincike tare da zaƙulo ingantattun itatuwa domin haɗa magani. Ina masu fama da rauni na mazakuta, kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazakuta. A cibiyarmu ta Alfa'ida mun tanadi ingantattun magungunan sanyi, kamar sanyin jiki ko sanyin ƙashi tare da sanyi mai ɗauke sha'awa ko kaikayin jiki. Muna ba da maganin rikicewar al'ada, muna ba da maganin matsalolin jinnu, muna ba da maganin matsalolin istimna'i, wato masu biya wa kansu buƙata. Istimna'i yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon olsa, kamar cutar hawan jini, kamar cutar sikila, ko cuta mai karya garkuwan jiki, ko ciwon hanta tare da ciwon koda. Jama'a mu sani, ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Allah bai saukar da wata cuta ba face sai da ya haɗa mata da magani. Insha Allahu duk wanda ya karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida sai ya yi alfahari. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke Maiduguri, a Baganaram, daidai junction na gidan yashi. A jihar Kano muna Gadon Kaya cikin Shayi Plaza, shago mai namba 85 saman Beni. A jihar Sokoto muna Emir Yahya Road cikin Wadata Plaza. Sannan muna tura magani a duk inda mutum yake a faɗin duniya. Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya ɗaukan waɗannan lambobi domin yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Cibiyar Alfa'ida tana alfahari da ku. Wassalamu alaikum.